Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Dariya matasan da 'yan matan suka sake na shiƙiyanci. Kai Kamila, baki da mutunci wallahi. Soyayya ce fa, sai ku je ku sha love da lalube. Ɗaya daga cikin 'yan matan ta faɗa tana dariya. Budurwa da ke sanye da hijabi, ita kaɗai ce bata yi tozarcewa Al'amin ba. Kama hannun Khadija ta yi, haɗe da cewa Al'amin su tafi. A hankali Al'amin yake tafiya kamar wanda ƙwai fashewa a ciki. Bai ɗauka ko na kasa ta same shi, in kowa zai guje shi, Kamila ta guje shi ba. Suna sharan kwanan layin, ƙawar Kamila ta dubi Al'amin ta ce, "Kaga bawan Allah, don Allah ina roƙon alfarma a gare ka. Shine ka rabu da Kamila, ko da ita ce autar mata a duniya. Ko da ita ce autar mata a duniya, ka batta, ai duniya ce. Ko da ta rabu da kai ba ta tozarce da cin mutunci ko kuma da kushe halittan Allah ba. Amma ita ba ta duba hakan ba, ta wulaƙanta ka. Kai ma ka batta, bari na har abada. Sannan ka yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Insha Allah baiwar Allah, na rabu da Kamila, ni ma na haƙura da ita. Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Amin, ta ba sa amsa tana komawa layinsu. Ta basa a tsaye shi da Khadija. Wannan shine rana da Al'amin ya fita a rayuwar Kamila. Bayan wasu shekaru, karatu ya fara zama sai da kuɗi. Haka yake ta faman ganin Khadija ta yi karatu, ko babu komai za ta tallafa wa kanta. Amma ina kuɗi ya gagara, don yanzu mangwaron da yake saidawa ma sai a hankali. A rana bai wuce cinikin ₦200 ba ko ma ƙasa da haka. Gashi kuma shi ma a hakan yake samu ya samu abin da ya saka a cikinsa da wannan kuɗin. Haka ma karatun Khadija ya tsaya iya jiniyo kawai saboda rashin kuɗi. Masu sauraro, mun dawo cikin labarin. Khadija kam kuka take kamar me, haka ma Sumayya. Allah sarki, ashe rayuwar wa'innan bayan Allah yake? Ta su kaddaran kenan? A cikin 'yan watannin nan da mahaifinta ya juya mata baya, ji ta yi kamar tafi kowa matsala. Ashe ita kan ma idan ka haɗa kaddaran Muhammad da nata ba komai ba ne ba nata. Tunda ita ta yi karatun da cikin kuɗi da lafiya da kwanciyar hankali. Amma shi ga maraici, ga kuncin rayuwa, ga kuma talauci. Dago ido ta yi tana kallon Al'amin wanda yake zaune a kujera, fiskansa ta yi ja. Yayan Khadija, baka bani labarin aurenmu ba. Ta tambaye sa. Khadija, tashi ki tafi kin ji? Kukan ya isa haka. Al'amin ya ce ba tare da ya amsa su mai tambayar ta ba. Miƙewa Khadija ta yi za ta fita a cikin ɗakin, cikin kuka gwanin ban tausayi. Khadija, Sumayya ta kira sunanta. Na'am anti. Khadija, ki yi haƙuri. Komai na rayuwar duniya mai ƙarewa ne, sannan yana da iyaka. Kin ji ko? To anti, ta ce tana share hawayenta. Ki ɗauki wannan doyan ki tafi da shi. Gobe da safe sai ki kawo min documents naki. Kin ji Khadija? To anti kawai ta ce ta ɗauki ledan doyan ta fita. Yayan Khadija, na tambaye ka shine ka ci no face ko? Sumayya na gaji wallahi, ki bar na ɗan huta mana. Wai ma, me zaki da document ɗin Khadija ne? Oho, ba a sani ba. Ina maka magana kana tambaya ta, ni ma na ki faɗan. Shiru ya mata tare da lumshe idanunsa. Ita kan ganin ya mata shiru, ta san akwai abin da baya son faɗa mata ne. Tashi ta yi a hankali ta isa gare sa. Faɗuwa ta yi a kansa da gangan. Wash! Ya ce yana gyara mata kwanciya. Don Allah ka faɗa min mana. Kin ga Sumayya, ni fa bana son na faɗa miki abin da zai zo ne yana ɗaga miki hankali. A'a, Allah ba zan ɗaga hankalina ba, kawai ka faɗa mini. Oke to shikenan, amma sai dare zan faɗa miki. Gaskiya ni dai na gaji da abin da kake mu. Wannan wani irin kuma sai dare. Wannan ai jin rai ne gaskiya. Ba na ce zan faɗa miki ba? Ki bari mana zuwa daren, in ban faɗa miki ba sai ki tuhume ni. To yanzu me za ka yi? Bacci, ya amsa mata. Bacci a hakan? Eh. Tashi Sumayya ta yi ta ɗaura abincin dare ta basa a cikin ɗakin. Bayan fitarta sosai yake tunani akan ya faɗa mata ne ko kar ya faɗa mata. Ƙarshe dai yanke shawaran kawai ya faɗa mata. Bayan Isha, Sumayya ce da Al'amin kwance akan gado. Sumayya ta yi matashi da cinyar Al'amin. Sun fi minti 20 a haka, tunda suka ci abincin dare suka yi sallah suke a haka. Amma Al'amin bai ce mata komai ba akan labarin ba. Sosai abin ya dame ta amma ta danne. Tunda ya ce zai faɗa mata, za ta barsa ya faɗa da kansa. Sumayya. Ya kira sunanta yana mai shafa gashin kanta mai tsawo da ƙamshi. Na'am. Ta amsa masa. Sumayya, ba na son faɗa miki dalilin aurenmu. Ganin cewa ke kika fi kowa sanin haƙiƙanin gaskiyan hakan. Don ba na tunanin gaskiya a halin da ake ciki yanzu a wannan zamani, a ce za a mace aure ba tare ta san mijin ko mijin ya san ta ba. Me kake nufi? Sumayya ta tambaye sa fiska a haɗe jin abin da yake faɗa mata. Yanzu masifa zaki mun ko jin labarin zaki? Ai ba labarin kake bani ba, suka ta kake yi. Sumayya ta faɗa tana ƙoƙarin sauka akan gadon. Sorry to.
Ya ce yana kamo ta. Ni kan ka sake ni. Kin sakin ta yayi ya ƙara rungume a bassa. Na ƙi sakin naki, kin ji min mata fa. Allah ni ka sake ni na ce maka. Ta ce tana ƙoƙarin zamewa a jikinsa. Fushi ke da ni ne gimbiya? Waye gimbiyar? Sumayya mana. Gimbiyar wa? Al'amin. Kawai ta ce bata sake yin magana ba. Kin ga, na miki alƙawarin zan faɗa miki gaskiyan abin da na sani akan auren mu. Ni fa na fasa ji yau sai gobe. Ta faɗa tana mai sa hannu ta ɗauko wayarta a gefen filanta. Earpiece da ke makale a jikin wayar ta manna a kunnenta. Sai magana yake ta mata amma bai ji ta amsa masa ba. Hannu ya saka yana tattaɓa ta. Gimbiya, ina magana kin mun shiru. Duk da Sumayya ta ji Al'amin yana taɓa ta, amma ta ƙi ko sauraron sa. Shi kam ganewa da yi tana fishi ne da shi. Ɗago ta yi a saman jikinsa ya jefa ta a gefen gado. Ihu Sumayya ta saki ba don ta ji zafi ba. Dan laushe da katifar sosai, ga kuma blanket ɗin ba zai bar ta ji zafi ba. Tsorata kawai ta yi don bata tsammaci zai mata hakan ba. Wayyo Allah wuyana ya karye, wayyo Allah wuyana. Na shiga uku. Sumayya in ga wuyan naki. Da gaske kin ji zafi? Dan Allah ki yi haƙuri, ban ɗauka zaki ji zafi ba. Yace yana matsowa kusa da ita. Sumayya kam langubewa ta yi, wai wuyanta ya bugu. Wayyo Allah wuyata, shikenan jama'a ya kashe ni. Dan Allah ki shiru, mu ga wuyan naki. Wallahi ba da niyya na yi ba. Sumayya kam ƙara lafewa ta yi. Jin ya cicciɓe ta ya ɗaura ta akan cinyarsa kamar wata bebi. Sannu Sumayya, ko mu je asibiti ne? Ni kan dai goya nake so ka yi. Ta ƙarasa maganan tana maƙe murya. Jikinsa yana rawa ya ce mata, To, hau na goya ki. Ya duka akan gadon. Ni dai ɗaga ni za ka yi, ba zan iya tashi ki zaune ba. Cicciɓar ta yayi ya goya ta. Haka ya rinka lalube yana zagaye ɗakin zuwa baranda da ita. Sai kusan ƙarfe 10 Sumayya ta ci gyangyaɗi ya fara kama ta, ta ce masa, "Ka kwantar da ni, bacci nake ji." Ai da sauri bawan Allah ya yi ɗaki da ita. Da lalube ya shimfiɗa ta akan gadon, duk ya gama gajiya ba kaɗan ba. Shi yasa da ya samu ta yi bacci ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Don gudun fitina ma ko taɓa ta bai yi ba, a gefen ta ya kwanta. Yana tunanin wuyan Sumayya. Dan shi har ga Allah ya ɗauka da gaske ne wuyan nata. Da asuba ma hakan take, sa shi ta ya ɗauke ta ya kai ta waje. Ta yi alwala ya dawo da ita cikin ɗakin kafin ya tafi masallaci shi ma. Misalin ƙarfe 9:12 na safe, Al'amin ne yake bacci a cikin ɗaki bayan dawowarsa daga sallan asuba. Sumayya da ta gama aikinta, a nitse ta yi girki duka don ba ta son tashe sa. Sai ta gama har da wanka ta yi kafin a hankali ta shigo cikin ɗakin. Wayanta ta ɗauka ta kunna play, ta saka waƙa ta ƙure volume, ta saka earpiece a kunnen Al'amin ta manna masa. Ai kamar yana cikin baccinsa ya ji abu tub tub tub, ga waƙa kamar a kwakwalwansa. Da sauri ya miƙe zaune yana furta, "Inna lillahi, Sumayya wuyanki." Sai kuma ya yi shiru jin dariyan Sumayya a kusa da shi. Hannu ya sa sosai ya damƙo ta ya kwantar da ita a gefensa. Hawa kanta ya yi sosai ya yi lamo a kanta, yana daidaita bugun zuciyarsa don har lokacin abin yana kunnensa. Wayyo, menene haka? Shi kam ko jinta bai yi ba, sai ka lumshe idonsa yake yi, jin waƙan yana tashi a kunnensa sosai ya tafi da shi. Da sauri Sumayya ta zare earpiece ɗin, jin sai magana take bai kula ta ba. Da sauri ya buɗe idonsa tare da kamo hannunta wanda cire masa earpiece ɗin a kunnensa. Me na cirewa? Waƙar bata ƙare ba fa. Ina ta magana kamon banza, ba dole na cire ba? To yanzu me yake so na miki guda ɗaya? Tun jiya ma ai magana nake miki, kika saka abu a kunninki kika manna min. Duk wai akan maganan jiya ne ke tafi shi ko? Shiru Sumayya ta yi bata ce masa komai ba. Dalilin auren mu. Ni dai ba zan ce miki na san komai akan auren mu ba. Illa ba zan manta ba. Wata rana wani mutum ya zo ya same ni a gun sana'ata, ya sai mangoro ya tafi. Bayan kwana 2 sai kuma gashi ya dawo. Amma a wannan lokacin bai fita a motarsa ba. Ya aiko yaro akan a yi kira na kai masa mangoro. Bayan na je ya ce na shigo cikin motarsa yana da magana da ni. Ni kam sai na ji tsoro, gudun kar a maimaita abin da ya faru a baya, ranan da aka makantar da ni. Shi yasa sai na ki shiga cikin motan. Duk yanda yayi da ni, ni kuma na ki. Ƙarshe dai a gun muka yi magana kamar haka. Ni sunana Mamman, ina da yarinya. Na kana da hankali da natsuwa, shi ne maka kwaɗayi, ko za ka amince na baka aurenta? So sai na ji mamaki, ni da bana gani, a ɗauki ‘yar mai mota sukutun a bani, gani talaka? Haka kawai sai na ji a raina ban aminta da zancen ba. Shi yasa na ce masa a take bana buƙata. Ba tare na ƙara sauraron sa ba, na yi tafiyata. Bayan sati ɗaya kawai, Baffa Suleiman ya kira ni wai za a min aure. Sosai abin ya bani mamaki. Za a min aure kuma kamar mace? Baffa, aure kuma kamar yaya? Na tambaye sa. Kamar yadda ka ji, Baffa Suleiman ya bani amsa. Duk a zato na lokacin ‘yar gidan za a bani, amma Baffa sai ya ce min ‘yar shugaba family ce za a bani. Tun da na ji haka, na san lalle wannan auren mai dalili ne, ba auren na gani ina so ba ne ba. Da farko na san nuna Baffa illan irin wannan auren, amma ya murza idon sa ya ce sai an yi. Daga ƙarshe ma ce mun yayi, Wai yarinyar tana da wanda za ta aura. Matsala aka samu bayan an yi mata test, shine aka samu tana ɗauke da ciki. To wai saboda yarinyar tana ɗauke da ciki, shi yasa suke so na rufa mata asiri na aure ta. Sosai na yi mamaki, kuma zuciyata ta kasa aminta da zancen wai ciki ne kawai. Tunda yaran masu kuɗi da yawa suna cikin shege, amma ba a bawa talaka, sai ni makaho? Sam na kasa yadda da wannan zancen. Da na matsa ma Baffa da tambaya, sai ce mun yayi, ko na so ko na ki, sati mai zuwa za a ɗaura aure. Har ga Allah ban so wannan auren ba, dan ina ji a jikina ba batun ciki ba ne ba kawai. In ma cikin ne, ta ya za a ɗaura aure da ciki a jikin budurwa ko an zub da cikin ne? Ƙarshe fa fin ƙarfi na aka yi. Kafin sati ɗaya ba wanda bai sani zancen wannan auren ba. Sai dai san ba wanda ya san dalili. Kuma duk wanda ya ji batun wannan auren sai ya ɗiga wa auren ayan tambaya. Amma ke Sumayya, me ne dalilin ki na aure na? Aurenka? Ina ma na san ka, ka ji min mutum fa. Ta faɗa cikin kuka sosai. Abin ya mata zafi sosai. Wato bayan auren ƙasƙanci da aka so a mata, har ɓata ta aka yi a wajen mijin. Dan kawai aga abin da ya fi wanda suka saka ta muni a cikinsa. Sumayya, ni fa tambaya kawai na yi, kuma abin da nake gujewa kenan. Shi yasa ban so in faɗa miki gaskiyan abin da na sani ba. Ya ƙarasa magana yana ƙara rungume ta a jikinsa. Shikenan, yanzu ko da ina a cikin, sai ka yadda ka zauna da ni? In dai har cikin babu a jikinki, ko da kin taɓa yi, zan zauna da ke a haka. Ai na ji daɗi ma na samu mata. Kuka Sumayyar sake sakewa. Wato duk zaman da suke da Al'amin na kokonto ne, ta yi ciki ko ba ta yi ba. Wai ita kan mai ta tsarewa dangin mahaifinta ne, na mahaifiyarta kan ma bata san su ba. Ki shiru Sumayya, muddin ba ke ce kika gaji zama da ni ba, ni ba zan taɓa juya miki baya ba a duniya har abada. Bayan Khadija da ke sai Koko, bayan ku ba da mutanen da suke suna tsakanin da Allah. Ke kuma kin nuna min tsantsan halacci a rayuwa. Don wata koda da gaske ne ta yi cikin, aka aura mata ne ba za ta yi haƙurin zama da ni ba. Bare kuma a ce ta taso cikin kuɗi, yanzu kuma tana fama da rashi har sai ta nemi na kanta. Da sauri Sumayya ta rufe masa baki cikin kuka ta ce, "Kar ka ƙara faɗan hakan, ba na so. Ni yanzu kai ne kaɗai garkuwata, kai ne bangona wanda zan jingina ya riƙe ni. Insha Allah komai zai wuce kamar ma ba a yi ba." Allah ya sa. To yanzu ya maganan Kamilar? Ba zan koya mata ba gaskiya. Kar ta zo tana shige wa mijina don yanzu kai ba tsaranta ba ne ba. Yanzu shikenan saboda ni sai ki rasa makudan kuɗi haka? Wani makudan kuɗi kuma bayan jiya ma na samu mutum uku wanda za su fara zuwa. Shi yasa yau za mu fita da kai. Za mu je banki zan buɗe account. Saboda maganan kuɗin koya shi yasa zan buɗe account. Transfer za su mun ta banki. Kuma yaran manya ne sosai fa. Ina gama anya ba zan buɗe shago ba? To Allah ya ba da sa'a. Amma banda maganan shago kam ban yadda ba. Matan aure da shago kamar wata inyamura? Ayya, ko a shagunan kofan gida ne sai ka kama mana ɗaya tunda a bakin titi ne. Sumayya, ban amince ba. Ya ce yana tashi a kanta har da karɓan earpiece ɗin hannunta ya mayar a kunnensa kawai ya kwanta. Ganin ya kwanta ya saka tashi ɗauko musu kayan karyawa. Jejjerawa ta yi, ganin bai sauko ba ya sa a hankali ta taho kan gadon. Bayansa ta kwanta lub ta lumshe idanta. Breakfast is ready. Shiru ta ji bai amsa mata ba, amma dai ya saka hannu ya taɓa ta. Hannun ta buge ta cire masa abin da ya saka a kunnen nasa. Sannan ta makala a kunnenta. Waƙar Umar M. Sharif ne yake tashi a ciki.
Ciwon idanuna kin mini magani, in yi miki godiya sannan masoyiyata.
Ban san fa wani waƙa ba ne ba, a to, ban san wace waƙa ne daga ciki yake sauraro ba. To masu sauraro, ku yi haƙuri, yau dai duka duka a nan zan dakata saboda yau ban samu na fara karatun da wuri ba saboda wasu uzurrurruka. To amma kuma dai wasu daga cikin fans na Ash Multimedia suka ce a kawo shi ko da dai kaɗan ɗin ne ya fi a ce ba a kawo ba. Wannan shine ya sanya na kawo muku shi a iya minti 13 kacal. To duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.